Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu da kan zo muku daga nan Al'umma TV, shiri mai suna Ceton Al'umma. Shirin Ceton Al'umma shiri ne da gwamnatin jihar Zamfara ta ga cancanta da dacewa ta kirkiro domin warware ma masu kallonmu ina aka kwana da ci gaban da ita wannan gwamnati ta kawo ta Dr. Dauda Lawal a faɗin jihar Zamfara. Sanin kowa ne, idan aka ce jihar Zamfara ana nuhin ita Zamfara ɗin. A daidai wannan lokaci ko wannan rana muna tare da kwamishina Honorable Alhaji Lawal Barau Bungudu, wanda yake shine kwamishina mai kula da ma'aikatar ayyuka da abubuwan more rayuwa, duk don al'ummar jihar Zamfara su shiga cikin farin ciki da kuma nishaɗi na rayuwa. Wannan shiri yana zaƙulo waɗanda suka yi fice a fage na sanin abin da gwamnatin jihar Zamfara take ciki a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. A yau dai, kamar yadda muka gaya muku, muna tare da ɗaya daga cikin zakakurai jajirtattu waɗanda suka kula mashi da wasu sassa na wannan gwamnati da kuma sanin ina aka kwana game da abin da ya shahi ita wannan gwamnati. Wannan kwamishina dai, kamar yadda muka gabatar muku tun farko, shine kwamishinan da kula da ayyuka duk faɗin jihar Zamfara, ayyukan da ake yi da abubuwa na more rayuwa. A tare da shi muna tare da wato jami'in hulɗa da jama'a na wannan ma'aikata, Awal Umar, wanda yake da shi muke ciki a wannan ɗaki na kawo muku shirarruwanmu. Haka kuma muna tare da wakilin ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara, Suleiman Aliyu. Sai ni da zan jagoranci wannan shiri, Nafi'u Aliyu. A daidai wannan lokaci zan gabatar muku da kwamishinan mu, wanda yake masani ne kuma wato jajirtacce ne game da abin da ya shahi abubuwan da mai girma gwamna ya sa shi don ya kula da su a wannan jiha, wato sashen ayyuka. Mai girma kwamishina, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Nafi'u ko?
Eh.
Masha Allah, yawwa.
A kwamishina, kai ne kake jagorancin wannan ma'aikata ta ayyuka na jihar Zamfara, kuma cikin iyawar Allah yau mai daraja gwamna ya shekara 1 da kusan wata 8.
21.
Wata 21.
Wata 21 duka duka kenan ba?
Eh. Me za ka iya cewa game da ita wannan ma'aikata daga lokacin da ka mu bayan mun yi shiri da kai na baya kawowa yanzu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar jihar Zamfara. Ina mai matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani wata dama in sake fitowa a wannan shiri yi bayani akan ayyukan da wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal yake yi, tare da ƙara ba da haske ga wasu abubuwa da tambayoyin da za a yi min game da ayyukan gwamnati na wannan gwamnati. Alhamdulillahi, daga lokacin da ni magana zuwa kusan ai an yi watanni nake ji ko dai ka wata 7 zuwa 8 Zuwa yanzu, abin da zan ce, su mutane su ne alƙalai, su sun ga abubuwan da muke yi a ko'ina cikin jihar nan, ba wai cikin babban birnin jihar Zamfara wato Gusau ba.
Wata 8 yanzu.
Ayyuka ne babu ƙaƙƙautawa da suka shahi kusan kowane fanni na rayuwar bil'adama, daga kimani daga ayyukan hanyoyi, ayyukan asibitoci, ayyukan makarantun ne, ayyukan kasuwanni da kuma insha Allah ayyukan ba da ruwa ga al'umma. So abubuwa mutane su za su yi alƙalanci su gani. Ba zan baka wani ɗan labari wanda ya faru da ni. Na je wurin wani amini na nan babbar tsohuwar kasuwa muka shiga, sai yake gaya min cewa, "Honorable, wallahi ka gani nan, Je wurin wani babban ɗan siyasa na adawa, sai ya min tambaya, ce, "Honorable," wai sai ce mini, "Alhaji, wai me yasa gwamnatin nan ta Dr. Dauda Lawal ba ta?" Sai na ga tana kamar shekarun ya yi shekaru da yawa, amma in na tsaya na diba sai in ga abin wai har yanzu a ce shekara 2 ma ba su cika ba ga abin da yake yi. Sai na ce mai, "To me ka gaya masa?" Ya ce, "Ah, an sani da bashi shine cewa kun ga ya daɗe ne saboda ayyukan da ya yi yanzu cikin ƙasa da shekaru 2 shine wanda kuka kasa yi shekara kusan 20 da suka wuce. So dole ku ga kamar tahiyar ana tahiya, amma sai ku ga ba a tahiya. Ayyukan da aka ɗebo sun yawa, kuma alhamdulillah ko ina ana yi, kuma ayyuka ne wanda suke da inganci." So ba sai na yi wani dogon bayani, mutane su ne ido mudu ne, sun gani ko ina, su duba su ga yadda ake ayyuka. Amma idan muka ci gaba da gudanar da wannan program ɗin, kayan min tambayoyi, ina iya fashin baki akan wasu manyan manyan ayyuka da ake yi da yardar Allah.
Masha Allah. A cikin shekara 2 yanzu za a ce, don lokacin da muka jira a ce shekara 2 ta cika, sauran ɗan lokaci kaɗan bisa ga inda aka baro baya.
Haka, insha Allah.
Menene hasashenka daga yanzu zuwa cika shekara?
Da yardar Allah muna da ƙudurin cewa cikin wannan lokuta akwai ayyuka da dama da mai girma gwamna zai buɗewa a matsayin cikon shekara 2 na wannan gwamnati. Akwai ayyuka, misali yanzu in ka ɗauko daga Lalan zuwa UBA, titin nan da za ku ga ana ƙoƙarin yi. Muna sa da su insha Allah da yardar Allah za a kammala shi kuma gwamna ya buɗa shi. Akwai gadar Fanna wadda ita ma duka duka da fara ta zuwa yanzu ina jin ba a yi sati 3 ba. Amma da yardar Allah muna son zuwa 29 ga watan Mai, ita ma mai girma gwamna ya ja mota ya hau bisa, da yardar Allah muna wannan ƙuduri. Akwai hanyoyi irin su Rawaya nan wadda ita ma muna kyautata zaton za a buɗa. Sannan akwai asibitoci kamar wannan ta Yariman Bakura, akwai wannan asibiti General Hospital wadda da FMC suka zauna, su ma in kun duba suna ƙarƙashin gyaran da ake yi. So akwai manya-manyan asibitoci da ake irin su ta Ƙauran Namoda, ta Gumi, ta Maradun, ta Anka, duka muna kyautata zaton insha Allah mai girma gwamna zai buɗa su ma an kammala su. So ayyuka suna da dama tabbaci. Ta Mafara ma ban ɗebe ran cewa gida ba za mu ƙaddamar da ita ba da yardar Allah.
A cikin shekara
Cikin Mai, 29 ga watan Mai da nan cikon shekara mu 2 kenan insha Allah.
To ranka da yake in an ce an yi ayyuka, an yi abubuwa, ba wanda ke gardama. Me ka kallo a matsayin nasara daga lokacin da shigowar shi kawowa yanzu, kamin mu tunkari shekara 2 ɗin?
Nasara ta ɓangaren?
Ta ɓangaren ayyuka da aka ɗauko cikin jiha.
To Ai kamar yadda nake ce maka, sanin kowa ne cewa gwamnatin da muka hau mun tarar da kusan babu ko kwabo ga aljihun gwamnati. Miliyan 4 muka tarar a cikin account na gwamnati wanda aka buɗe, miliyan 4, wanda in ka duba Hankali baya ɗauka.
hankali baya ɗauka.
To amma mutum ya dai zauna ya yi nazari daga wannan lokacin zuwa yanzu, mun tarar da bashi na pensioners wanda suka bauta ma jihar da tsakani da Allah suka yi ritaya. Shi ma'aikacin gwamnati in ya fara aiki, duk ƙudurin shi da burin shi shine cewa lokacin da na bar aiki, hakkina da na bautar da na yi wa gwamnati da a bani don in sarrafa rayuwata na sauran kwanakin da ya rage min a bayan ƙasa. To mun tarar da bashi kusan na biliyan 13.
Bashi kawai.
Bashi kawai, wannan pensioners da gratuity ɗinsu da ba biya ba. Alhamdulillah, maganar gida da ke maka, gwamna ya biya kusan biliyan 11 cikin wannan bashi. Mun tarar da bashi na NECO da WAEC, yaran mu shekarar su 4 zuwa 5 an ba su iya ci gaba da karatu ba don an riƙe musu sakamakon jarabawa su da ya kamata su yi amfani da shi su je makarantu ne na gaba. Cikin yardar Allah gwamna ya kusa kammala biyan wannan. To, ka yi maganar su ayyuka da ake yi, kowa yana gani ga sunan airport, wanda ita ce ni nake ba muhimmanci cikin wannan tafiya da kuma ina ba ta muhimmanci ne ba wai domin a'a aiki ne da zai zo a ce sai mai kuɗi da ya shiga jirgi. A'a, ina dibin ta fannin buɗe kasuwanci ko kuma buɗe Zamfara ga idon duniya, a shigo a yi kasuwanci Zamfara, mutane su samu alheri. Sanin ku ne cewa an buɗe, an ɗaga labule ko kuma me ake ce mishi, an yi lifting embargo. Da an hana hada-hadar aikin Ginar ma'adanan ƙasa a Zamfara. Amma cikin yardar Allah, gwamna ya jajirce, cikin wannan lokacin an ɗage shi. So kana buɗe Zamfara yanzu ta wannan, don muna da ma'adanai ƙasa na ƙasa fiye da mutane ke zato. So idan aka buɗe wannan, shi dai bakon da zai zo daga ƙasar waje ba za ka yi tsammani ya tako daga Abuja ko daga Lagos ya shigo mota ya yi kwana 2 ya ce ya iso Zamfara ba. To idan muka ƙara wannan airport, kaga
akwai damar sauka.
Damar ya sauka cikin lokaci, ya zo ya yi abin da zai ya koma. To kaga wannan airport tana daga cikin abin da muke ba dare ba rana muna aiki a kanta. Sannan akwai mutum bako ba zai zo bai da wurin sauka. Akwai Gusau Investment House nan da aka yi tun lokacin aka fara tun lokacin Mamuda. Shi ma mai girma gwamna ya zauna, mun zauna a kansu, mun yi tunanin baya da za ka yi bako ya shigo bai da wurin kwana mai kyau. So za a yi five star hotel. Five star ita ce ƙarshe na hotel a duniya in ka ce za ka yi ta. In bako ya zo, komi kuɗin shi ba zai kyama ya ce ba zan iya sauka wannan wurin ba, zai sauka ya gudanar da kasuwancin shi ya koma wa shi. Ita ma mun duba za a yi ta. Sannan ka duba titunan da muke shimfiɗa, ka duba bayan kasuwar nan ta 'yan gwanjo, wurin 'yan goro, yauwa, har ya zo ta wajen Nasiha Pharmacy.
abin da ya kewaye zuwa
Ba wanda zai tsammanin za a yi wannan cikin irin wannan da quality da inganci kamar yadda muke yi ba. Sannan ka duba hanyoyi ga su nan ko ina muna yi. Yau ake gaya mini 'yan kwangila sun shiga Furfuri misali, nan za su fara aikin hanyar daga nan Lambar Ruwa zuwa gari.
Zuwa cikin garin.
Ga su nan ayyuka ana ta yi. Ka duba asibitoci yadda ake gyaran su. In ka shiga Yariman Bakura yanzu ka ga irin abin da ake yi. Burin gwamna ne cewa insha Allahu da an kammala wannan asibiti, to zai kasance cewa mutanen kewaye irin Kaduna ma, Kano, Gusau, I mean Zamfara, Kebbi, za su zo su yi MRI ɗin su wurin nan. Don zai ga duk arewa na yanzu ina ne ake MRI? Maybe Kano sai Abuja. Kaduna ma ba a MRI. To mashin za a kawo na MRI a sa, za a kawo na CT scan, shi ma sai ka je Kaduna, Abuja.
Abuja, Zaria.
Zaria suna CT scan amma sai ka yi layi, amma nan za a kawo su a saka. Za a kawo dialysis machine na tace koda masu matsala.
Kamar yadda na ji gwamna ya magana kwanan baya cewa suna nan ƙasa.
Shi wannan ma ai kusan guda shida nake jin suna ƙasa. Idan ka je wurare Abuja, tunda akwai lokacin da mai ɗaki na Allah ya jarabce ta ciwon da sai an yi dialysis na wani lokaci. Za ka ga layi ne ƙwaya biyu uku ne ke don National Hospital. Yanzu muna da shida a nan kusa.
Masha Allah.
Kuma kowace asibiti da aka ba da za a gyara waɗanda nake gaya maka. Burin wannan gwamnati ne ya zamanto cewa mutumin Anka ba sai ya zo Gusau ya yi gudanar da gwaje-gwaje ba na ciro wata irin wanda ke yawan addaban mutane. Za a yi su a gurin, a ba su sakamako, likita ya ba su magani. Haka gobe.
Ƙananan hukumomi 14 ke.
Insha Allah muna da wannan. Insha Allah.
Duk cikin nasarorin da aka samu a daga shekara ɗaya Zuwa na biyu.
ɗaya zuwa na biyu. Sannan mutum ya tambaya, shin ina ake samu wannan kuɗin da ake wannan ayyuka? Yawancin mutane za su yi ta mamaki, ina ake samu? Eh, dole su yi mamaki. Gwamnatin da aka bar miliyan 4 da bashi na biliyoyi, biliyoyi ba magana.
Ba magana miliyan.
Kowane wata tun da muka hau, gwamna bai biyan ƙasa da biliyan 1 da wani abu ko biyu, miliyan 200 ko miliyan 300 a bashi da ake bin Zamfara. Banda wancan bashi da aka ciwo mana, mun isko miliyan 4 cikin account ɗin da ake ɗiba ana gudanar da gwamnati. Sannan ga ayyukan da yi, sannan mutum ya duba ina ne ake samu wannan kuɗi. Yanzu haka magana da kai maka, mai girma gwamna baya ƙasar nan, ya hita waje da ƙoƙon baran mu. Da akwai wurare da yawa wanda za ka iya samu ta ɓangaren Laraba, ta ɓangaren Turawa, inda za su zo ku haɗa kai da su a yi A yi aiki.
A yi aiki.
To da can gwamnatin da ta wuce sun zo sun ba da kuɗin, sai suka ga kuɗin an ba da wafcewa ake yi, sai suka kwashe kayan suka tafi. Ko Dangote nan da yake da foundation, ba ƙaramin aiki gwamnati ya yi, gwamna Dauda Lawal ya yi ba, ya lallashe shi ya dawo ya kawo tallafi zuwa Zamfara. To irin su irin su ne muke fita da mun ga wata kafa, a'a, an samu wata kafa cewa za a ba da tallafin kuɗi miliyan kaza a dola, kuma ana son a cika ka'ida ɗaya, biyu, uku, sai mu bi mu cika ka'idojin nan don a ba mu namu kaso, mu zo mu ci gaba da tallafa mutane ga ayyukan da aka yi, duk su ne ake gudanar da.
Wannan duk ya faru cikin takaitaccen wannan lokaci.
Cikin shekara. Duk wannan Lokacin da yadda Allah.
Idan mutum yana ji yana ɗauka kila an shekara 10 ana yi.
Na gaya maka, mutumin da ya ce su ya ga cewa aikin gwamnatin ran da aka yi baya tahiya, ai ya ga cewa abubuwan sun yawa ne.
Ranaku ne. Sun yawa.
Eh, insha Allah.
Gaskiya ne.
Eh.
To masu kallon mu, mun dai ji yanda kwamishina ya ɗauko Bayanai game da abin da ya shahi ci gaban da aka samu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Mun ɗan jiƙa maƙoshi, mun dawo domin ci gaba da wannan shiri. Kar ku manta dai, kamar yadda na gabatar muku a baya, muna tare da kwamishina na ayyuka da kuma wato abubuwan more rayuwa na jihar Zamfara, Honorable Alhaji Lawal Barau Bungudu, wanda yake shine yake jagoranta ita wannan ma'aikata. Honorable, muna tattaunawa game da abin da ya shahi wato nasarar da aka samu a cikin shekara 2. Ita wannan ma'aikata taka, kamar ma'aikatu nawa suke ƙarƙashinta? Saboda ayyukan na ji ka taɓa ko wani gehe.
Eh to, akwai na ainihin ita kanta ma'aikatar ayyuka, wanda su ne da shafi hanyoyi da gine-gine. Sannan akwai ma'aikatar ruwa, wanda shi ne ya shafi bayar da ruwa a babban birane da kuma karkara. Sannan akwai ma'aikatar bayar da samun wutar lantarki ko kuma hasken wuta wanda za a ba al'umma. Su ne wayannan a taƙaice, insha Allah.
Na ka yi magana har da ma'aikatar ruwa.
Eh, insha Allah.
Ma'aikatar ruwa kamar Water Board kenan?
Eh, Water Board Corporation, Water Corporation, eh.
A farkon shigowar Gwamna Dauda ya yi ƙoƙari game da abin da ya ga yana ba musamman babban birnin jiha ciwon kai, shine wato kula da ruwan sha.
Haka.
Menene sirrin halin da ita wannan hukuma take ciki daga wannan lokaci da aka ba da ruwa cikin sati 2 cikin watan farko, bayan an yi watanni da shekaru babu ruwa?
To, idan zan tuna, ina tuna Dr. Dauda ana rantsar da shi, wurin da ya fara kai farmaki ko kuma ziyara shi ne gidan ruwa, gidan tace ruwa da ake ba al'umma. Kuma ya yi wannan ne tare da sanin cewa ruwa su ne bil'adama, ba da ruwa ba ba wanda zai rayu. Kamar yadda iska yake da muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, haka ruwa suke da muhimmanci. Nan take aka kafa kwamiti na masu ba da shawara akan yadda za a tabbatar da samuwar ruwa ga al'umma. Kuma nan take cikin, kamar yadda ka ce, cikin sati ɗaya biyu aka samu maslaha ga matsalar ruwan da ta daɗe tana addaban mutane. Ban iya mantawa, bara ana gobe za a tashi da azumi, muka samu ɗaya daga cikin famfunan da guda biyu kai daga cikin famfunan da ke halba ruwa cikin gari sun lalace. Ban iya tuna cewa nan take gwamna ya kira ni, ya ba da kuɗi, aka je Lagos aka sayo famfunan aka saka su. Kuma da yardar Allah, kamar yadda muka yi alkawari ga jama'a, ba tashi da azumi ran Litinin ba sai da ruwa.
Sai da ruwa.
Ina iya tuna har dare ina wurin, mai girma gwamna shi da kansa ya ja mota ya same ni. To kuma bana ma mun sake samun irin wannan matsala. Saboda famfunan nan an yi su ne tun lokacin da ana ɗaukar Gusau ƙaramar hukuma, ba jiha ba. Sun daɗe, wasu sun shekara 30, 40 waɗannan famfuna. To kaga sun cimma iya rayuwarsu. Yanzu haka maganar da nake maka, mutanen al'umma Gusau za su ga cewa ba a samun ruwa yadda ya kamata. Saboda wasu famfuna guda biyu kuma suka sake lalacewa na nan gadar Baga.
Baga.
Kamin na zo sai na gwamnan satin da ya wuce ni kira shi muka yi magana, ya ce to a tabbatar da an samu famfunan nan ko ta yaya an sa don mutane su samu ruwa kamin kuma azumi ya zo. Muka tayar da shi sabon MD da aka naɗa, Honorable Yahaya, da injiniyan mu guda Babangida, suka je Lagos. Yau da safe suke gaya mini sun dawo, sun sayo famfuna, ana nan za a haɗa domin a ba al'umma ruwa.
Za a haɗa su.
So aiki ne wanda za ka ga dole ne sai an ci gaba da. Sannan albishirin da zan wa al'umma shine cikin kasafin kuɗi na bana, in sun duba, in ya hito, za su ga cewa an sa inganta da faɗaɗa magudanar madatsar ruwa da za ta rinƙa ba garin Gusau ruwa. Magana ga nake maka yanzun nan, PA ɗina, akwai wani tsari da muka gano wanda muke bi ta gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar ruwa ta tarayya da mu nan jiha, za a zo a gyara madatsar ruwa da kuma channel, irin yadda magudanar ruwa na cikin garin Gusau da za su ba ma kewaye.
Mun rubuta takarda, yanzu haka na tura shi Abuja ya kai minista na water resources, yau ɗin nan ya bari. Sannan ga yanan cikin kasafin kuɗin mu kamar yadda ke gaya ma za a gyara wannan. Sannan al'ummomi ma muna nan muna tunanin cewa za a sayo rig na murtsatse, rigs za a zagaya, saboda in ka kira ɗan kwangila ya ma in ya je wani lokaci ya fara tono sai ce maka bai cimma ruwa ba, saboda ya san ko da ko ba komai ya samu rabin kuɗin da ka bashi. To shine muka zauna muka shara to a sayo wayannan mashin da za su rinka gudanar da Ayyuka ne.
ayyuka.
Ana nan ana yi da yardar Allah.
Da yake akwai ita ma ma'aikatar da ta shahi wutar lantarki. Wani shiri akwai ciki ko kuma wani ci gaba ne yake ciki?
Satin da ya wuce mai girma gwamna ya tafi Rural Electrification Agency can Abuja, ya zauna da shi MD din akan wace hanya ce za mu bi mu samun mutanen ko kuma al'ummar wuta. An dai riga an gano cewa NEPA wadda muka sani da yanzu KEDCO kamfani ne wanda suna neman kuɗin su ne, an sayar da su ga wasu masu kuɗi kuma su babu abin da ya dame su sai cin riba. Ko mun gwada ɗaya mun gwada biyu, za ga akwai local government da yawa a Zamfara yanzu wanda ba su da wuta fiye da watanni. In an tambaye su su ce rashin tsaro ko kuma su ce kaza. To sai muka zo muka yi tunanin me za mu yi. To akwai workshop da na tafi ni attending a Abuja, muka tattauna da mutane da shi MD na Rural Electrification Agency da kuma wasu turawa da suka zo. Aka ce hanya ɗaya ce, a nemi hanya wadda za ta ba al'umma ruwa saɓanin wadda da muka sani ta waya, a buga waya wuta ana sa daga nan daga nan. Hanyoyi suna nan da yawa. Na ɗai akwai solar wadda kamfani zai iya zuwa ya yi ƙatoton ma'adanar wuta ta solar wadda za ta iya ba gaba ɗaya za ta iya yi.
Wadda za ta iya ɗaukar gaba
To yanzu a kan shi muke. Gwamna ya je ya zauna da su, sun tattauna, an yadda za mu nemi irin waɗannan a local government, local government mai musu, kowace local government a yi mata nata, mu ma a yi mana namu. To akwai kuma shi wannan abu za a yi shi na mataki uku. Na ɗaya, gwamnatin tarayya ta hannun REA, shi Rural Electrification Agency. Na biyu, gwamnati ita REA za ta ba da kashi 60, gwamnatin jiha za ta ba da kashi 30, sannan shi wanda zai zo daga waje zai ba da kashi 10. To yanzu maganar ma da muke yi, shekaran jiya na yi magana da wasu, su za su zo, sun ce su in ma har mun ji cewa gwamnati saboda abubuwa sun mana yawa, kashin 30 suna iya su ba mu shi a matsayin rance, su hada da nasu kashi 10. Kaga su sun ɗauki kashi 40, gwamnatin tarayya tana da kashi 60, sai a gudanar da waɗanga abu don a yi su cikin lokaci. To muna nan muna tattauna da yardar Allah.
Kuma idan dama ta ba da aka wannan shiri ya tabbatu, wato al'ummar jihar Zamfara za su gane cewa lalle sun samu canji mai amfani ga
Da yardar Allah, da yardar Allah, insha Allah, da yardar Allah muna da wannan abu.
To Honorable, akwai ita ma ma'aikatar da ka kula da sufuri kuma tana ƙarƙashin wannan hukuma ta. Gashi mai daraja gwamna ya kawo motoci har ana display ɗinsu a Social media.
social media. Haka.
Me za ka ce game da wannan?
Alhamdulillahi, in banda an gaya min cewa ina da wannan program, ina barin nan program zan biya wani wuri nan na yi wata gaisuwa, sannan sai na wuce. Muna da meeting da gwamna ya sau motoci guda 50, kuma motoci ne sabbi dal ya sau. To amma saɓanin inda aka ta saba, abin da aka saba da za a sau ne kawai a ba mass transit su yi ta gudanarwa.
Gudanarwa.
Direba yana shaye-shaye ko bai shaye-shaye ba ruwan kowa. Ana samun kuɗi ko ana ba a samun ba ruwan kowa. Ya je ya maka mota an ɗauko an ajiye ta lalace, shi kenan. Yanzu motar nan da kake magana babu wadda ta kasa akalla miliyan 70 a matsayinta na sabuwa.
Mota ƙwara guda.
Eh, ai mun san ma'aikatan mu guda don irin zirga-zirgar da za mu kan airport babu ta. To hankali ya yi ka ɗibi miliyan 70 70 har gida 50 ka sau motoci ka ba mutane a yi yadda aka saba. Gwamnati ya ce in har za mu yi sai mun hidda hanya mai inganci wadda na ɗai dole motocin ne zamanto cewa an sa su ga hannun direbobi wanda suka san me suke yi. Na biyu, dole ne ya kasance a zo da zamani, a sa na'ura ta zamani yadda in kawa direba lodi ka ce zai je Kano sai je Zaria, sai I mean zai je Abuja sai je Zaria sai ce bari ya yi, za ta nuna. Dole wannan za mu yi amfani da kimiyya a gano cewa shin mai an samu direba Daga nan ya kai shi wannan wurin, in ya ɗiba za a gane. Dole ne ya kasance motar nan duk inda take akan hanya har ta kai ana ganin me yayi.
Ina take.
Ana gani. Duk suna nan muna Da tracker ta zamani, tracker nan ta zamani, duk da lokacin da ya kamata mota a yi mata service, in ba a yi ba za ta gaya maka.
Za a sa musu tracker ta zamani. Za ta gani.
In ka sa mata part ko kuma direba an sami tayoyi don wani son rai irin yadda aka saba, sai je cire ya nemi wata tsohuwa, za ta faɗi. Kuɗi kuma za a yi su da zamanto cewa kai mai shiga mota in ka je za a ka ba da kuɗinka a hiddan maka da tiket ɗinka fir, in ka sa ka shiga shi kenan. Kuɗin nan ba za su je, a'a.
Ba za su je wai Ga hannun wani ba.
A'a. Dole ne za mu yi takan tsantsan ya zamanto cewa a'a, daga motar nan 50 da yadda Allah zuwa next year za su zama 70.
70. Kaga 50 sun sau 20.
An bunƙasa. Masha Allah. Amma da za ka ga cewa ana gaya mini sadda na ɗauki wannan ma'aikata, me yake faruwa? Sai ake gaya mun ai wai in direba ya lodi ma, shi shugaban ma'aikata zai je nan wajen dan bai tsaya sai an sai mishi, ya ba shi cinikin da aka yi sa aljihu, ya ɗan yi mishi wani abu.
Ma'aikata.
Ta yaya a bunƙasa?
Ba magana ci gaba.
A bunƙasa. To amma gwamna ya ce ba zai saki mota suna nan kan kuma da yadda Allah kamin nan da sati 2 mun ƙara tantance wannan abin duka, mun ɗauki kamfanin da zai mana wannan aikin na zamani na kimiyya a sa su, sai a saka mota ga al'umma.
Aiki. Masha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, mun dai ji bayanai da kuma wato tsare-tsare na gwamnatin Dauda Lawal da ganin kuma wani hanya za a bi a ceto al'umma a cikin wannan shiri na ceton al'umma. Duk da ita ma gwamnati ana kiranta Rescue Mission, wato Ceto al'umma daga halin da suke ciki zuwa wani yanayi na ingancin rayuwa.
ceton al'umma.
A mai girma kwamishina, ita wannan ma'aikata taka tana da ma'aikata a sassa daban-daban. Menene kiran ka kan inganci da daraja wannan ma'aikata da shi gwamna ya yi na yin ayyuka mahi rinjaye a cikin ita wannan ma'aikata, musamman gehen ruwa na al'umma ne, ya shahi al'umma, kuma mai girma gwamna ya bata Muhimmanci.
muhimmanci.
Haka kuma gehen wuta, gashi ma muna shirin zama kamar ƙasashen waje da za a samu digital, misali wutar lantarki.
Insha Allah.
Sannan kuma nan gehen sufuri kuma ga jajirtaccen ƙoƙari da shi gwamna ya yi. Menene kiran ka ga ma'aikatan da suka shahi waɗannan hukumomi da aka ɗauko aka inganta su kuma ana son su zama tsayayyu wuraren nan, saboda shi kamar gwamna yana da buƙata a ce an taimake shi ta nan fannin?
To, saɓanin yadda aka saba, shi ma'aikaci duk inda yake, saboda orientation da ya samu, irin hanyar da aka bi da shi, za ka ga kayan gwamnati ba ɗauke su kaya ba. In yau ka ɗauki mota ka ba, ka ce ta gwamnati ce, ka ba mutum, ga tashi wadda ya sayi da kuɗin shi, na tabbatar maka za ka ga cewa cikin ɗan lokaci kaɗan ta gwamnati na ita ta lalace. Don me? Ai kayan gwamnati kayan banza ne. Mantawa da cewa shin gwamnati fa mu ne gwamnati, mu al'umma mu ne gwamnati. Idan mutum ya inganta kayan da aka hannunta masa a matsayin amana, to za a daɗe ko bayan shi wasu za su yi amfani da shi. To an yi ginin Zamfara akan tubali ko tafarkin cewa ba mai ɗaukar kayan gwamnati da muhimmanci.
Da Muhimmanci.
To Allah ya kawo mu ga gwamna wanda shi kuma ɗan kasuwa ne, ya yi kasuwanci, ya san kuma ya shiga duniya.
Na san kima abubuwa.
Ya san me abubuwa, darajar abubuwa, tunda duk wanda ya aiki banki, na ya aiki banki ne ma na sani. Kayan banki in kwabo abu a gani sai an gano shi.
Ta hannun wa ya shiga, ta hannun wa ya hita.
To Kuma haka ɗaya za a yi al'umma ta ci gaba. In an ce in kwabo ya hita ba a kula ba, gobe naira guda za ta hita, jibin naira 100 za ta hita, miliyan sai ta ɓace ba wanda ya ya tsaya.
Sai a cimma komai ya
To amma yanzu abin da muke yi, ma'aikata dai su san cewa 25 ga kowane wata, alkawarin da gwamna ya ɗauka tsakanin shi da Allah zai kare mutuncin su ya kare. Ba taɓa wuce 25 ba a baka albashin ka ba, sai dai in akwai matsala tsakanin bankin ka da ita ma'aikatar kuɗi. So don haka su san cewa shi ya riƙe nashi amana, su ya rage su riƙe nasu amana, domin amana ce aka ba kowa. Ka ɗauki alkawari kamin a ɗauke ka aiki, sai da ka yi ciki ciki ka yi sani, ka ɗauki alkawari za ka zo lokaci kaza ka tashi kaza, za ka yi kaza, za ka riƙe sirrin gwamnati, za ka yi mi. Idan ka saba su wannan ranar gobe kiyama wala za ka gani, ba wai ba ne za ka gan shi ƙarara.
So gwamna ya kare alkawarinsa na cewa zai inganta musu rayuwarsu ta biyan su hakkinsu a lokacin da hakkinsu ya zama due. Kuma kamar yadda nake gaya maka, kowa ya sani, ya yi magana minimum wage na 70,000 yana nan, an sa kwamiti, kuma kwamiti na aiki. Kuma kamar yadda gwamna ya yi musu albishir, ya sa lokacin da wannan ranar za ta fara yi, za a biya su. So kiran da zan yi ga dukkanin ilahirin mutanen Zamfara, da ma'aikata da wanda ba ma'aikata ba, shi ma'aikaci amana da aka ba shi ya riƙe ta tsakanin shi da Allah, domin Allah zai tambaye shi. Idan an ce ka je ofis yau ƙarfe 10 ko kuma 8, ka tashi ƙarfe 4, to ka yi wannan. In ka saba, ka san abin da ka yi. Idan an ce ga mota an baka, ta al'umma ce, ta gwamnati ce, ka riƙa ta da kyau, ka je kana tuƙin ganganci don ba taka ba ce, shi ma Allah zai tambaye ka. So kowa ya san cewa yana da alkawari tsakanin shi da Allah da kuma gwamnati da kake wa aiki. In kana ganin gwamnati ba mutum ba ne, ai al'umma ce. In an baka mota, da kuɗin al'umma aka saye ta. So su kuma mutanen al'umma su san cewa duk abin da gwamnatin take faɗi tashi muna yi yanzu, ana yi ne don jin daɗin su. In su riƙa riƙa, to ba su ba, 'ya'yansu za su mora. Nakan ba da misali da hanyar nan da aka yi ta wajen masallacin ɗan Lare. Kowa ga irin wahalar da muka sha ga wannan hanya. Rami ne an yi shi yana kusancin pole wire don a cire taɓon da yake shi ke kashe hanya. Aka yi hanya, aka yi inganci. Amma abin bakin ciki, yanzu in ka je za ga mutane suna shara.
Ana zuwa
su ramunan da ke cikin na gudanar ruwa su suna cika su da shara, ko kuma ka ga mutane sun zo a kan titi sun aza kasuwancin su bisa Sana'ar su a bisa.
sana'a kan hanya. Wasu ma za ka ga suna soya abubuwan Ga saman.
gala. Ana ni sun mai da ni kamar mahaukaci, musamman titin Dalhatu Bungudu zuwa Birnin Ruwa. Da duk ni bi hanyar nan, wani lokaci da daddare ka ɗauki mota, zan ga yarinya ta aza gala tana yi. Kuma abin bakin ciki, ga dattijai iyayenta da yannanta suna kallon ta, su ma ke sayen gala da ba mai iya cewa "Ah, ke zahin wutan nan zai lalata aikin nan da aka yi mana ya yi ramu." Kuma gwamnati kuɗin mu ne ta kashe ta yi tashi ki koma gefe. Wata lokaci wallahi na sha ce sai ta tashi, mutane a ta kallo na ce wallahi sai ta koma ga wuri can, me yasa baki sai bisa titi? Na sha yi. Sannan babban bakin ciki na shine shara. Addinin mu na Islama addini ne na tsafta. Za ka ga magudanar ruwan da aka yi don a kare ruwa su yi muku ambaliya, shi kwaɗe share shi yana zubawa.
amma Cike gaba.
Mai rake da yana karkar rake da ya kare ya tura rami, kowa na kallo ne ya musu magana. To wace irin al'umma ce muke da ita haka?
Wannan ba daidai ba ne.
Yes.
Kamar dai da kuka sani, mun dan tattauna, mukan je mu dan jika makoshi mu dawo. Za mu dan je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora, kuma za mu ji wato ayyukan da aka yi a cikin jiha, ina kuma aka dosa, kuma wuraren da aka fara aikin, wani lokaci aka buƙata a kammala su. Insha Allah in mun dawo za mu ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kwamishina na mun sa, barkanmu da dawowa.
Bayan sanin barka ne.
Ita wannan ma'aikata, idan mutum yana saurare zai ɗauka duk jihar Zamfara ita ce kawai ma'aikata. Menene sirri?
Sirrin shine cewa idan mutum ya diba kasafin kuɗin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi, Dr. Dauda Lawal, zai ga cewa saɓanin shekaru, in fact bari in yi na mahaukaci, a Najeriya in ban mu zan ɗaya ba muna zama na biyu a kan cewa kasafin kuɗin gwamnati na shekara a ɗebe kasafin kuɗi masu tsoka da dama a sa ga ayyukan da suka shafi al'umma fiye da kuɗin da aka ajiye na gudanar da gwamnati, recurrent. Bari in baka, a kasafin bana na 2025, shekarar da muka shiga, kasafinmu na kuɗi kashi 72 bisa ɗari ya je ga ayyuka da abubuwan more rayuwa na al'umma. Kashi 28 shine ya je na gudanar da gwamnati, recurrent, albashin ma'aikata, tafiye-tafiyen ma'aikata. Amma kashi 78 shi ya je ga ayyuka da abubuwan more rayuwa na al'umma. Gaba ɗaya gwamnatin jihar Zamfara ta yi kasafin kuɗi na biliyan 554.
A wannan shekara. Kashi 78 na biliyan 554 ya zama biliyan 334 da ɗigo da wasu 'yan miliyoyi haka.
Kuma duka a inganta su ma'aikatar da
Eh, ga abubuwan ma'aikatun aikace aikace ne da abubuwan more rayuwa. Biliyan 151 da miliyan 600 shi ɗaya ne aka keɓe ma recurrent na gudanar da gwamnati, albashi, me su kaɗai ne.
sauran
So kana iya ganin kudiri da kuma ra'ayi na gwamna na cewa ya ba da abubuwan ayyuka da kuma more rayuwa ga al'umma. Kashi 78 na 72, sorry, 72 na budget.
A nan ɓangaren sun kaje.
A nan ɓangare suka je. 28 ne ɗaya ta ga recurrent. To kaga ayyuka ne ko ina ake taɓa.
Ko ina ana shi yasa kowa na ganin ita wannan
Eh, sai aka cewa kamar nan ɗaya ne ke da ayyuka. Eh, kashi a ce biliyan 334 sun tafi wurin guda.
sun tafi wuri guda. Kuma duk wuri ne wanda aka son al'umma su gane cewa su ba ana yin gwamnati ne saboda su.
Ga su. Saboda su. Ilimi, lafiya, hanyoyi sufuri, ruwan sha, wutar lantarki, duka su ne wa'annan abubuwan da biliyan 334 za su gare su insha Allah.
Ai, kwamishina, mutane kowa da tunanin shi. A cikin wannan kuɗi da aka ware mai rinjaye a ma'aikatar, sai ana ganin kamar ayyukan Gusau kawai aka yin su, ba su shahi ƙananan hukumomi.
A'a ba. To ai ɗazun ni ƙara gaya maka irin ayyukan da ake yi na asibitoci, na makaranta. Wace local government ce yanzu za ta fito ta ce bata ga ana gyaran asibitocinsu ba da makarantun nasu ba? Wace ce? Sannan kamar na san za ka yi wannan tambaya, na zo da cikin wannan kasafin kuɗin na bana irin ayyukan da wannan gwamnati za ta yi suna da yawa. Akwai waɗanda suna nan, amma kamin in fara karanto maka su, bari in faɗi dalilin da ya sa muke ba da ƙarfi ga babban birnin jiha. Ita babban birnin jiha ta kowace jiha ka tafi a Najeriya, su 36 da Abuja ya yi na bakwai, za ka ga birnin jiha shi ne inda kowa in ya zo yake fara shigowa kamin ya je inda ya nufa, inda mahaifar shi misali. To
Dole sai ka shiga babban birnin jiha.
Eh, sannan kuma sanin mu ne kamin zuwan mu, na sha faɗa, babban birnin jihar Zamfara Gusau ba ta da bambanci, in fact ba ta kai ma wasu ƙananan hukumomi ba.
Na wasu
Na sha faɗa cewa ba ta kai Zaria ba a Kaduna, ba ta kai Kafancan ba, duk da Funtuwa nan da Malumfashi suna son su yi jayayya da Gusau ga lokacin. To ai ba haka ba ne ya kamata. Mutum ya je Kano, ya je Kaduna, ya je Sokoto, ya je Plateau, ya je Kebbi, birnin Kebbi, zai ga dole ne fa kai in ka shigo tunda nan wanda gwamnati take ko zo da wani abu ita da amfani ya yi ya baka mizanin ka cewa ga yadda kuke.
Ya je ka gano ce akwai
To dole ne ya kasance mun inganta ta yadda kowane ɗan Zamfara zai alfahari, yadda sauran 'yan jihohi ke wani alfahari cewa babban jiha mu jiha ce wadda ta isa ta yi gogaya da tsara. Ban sani ba ko kana duba social media, za ka ga yanzu so da yawa za a zo a ɗauki yan wani da drone camera ɗin a ɗauki a ɗauki birnin jihar Zamfara ana cewa ana comparing da wasu wurare.
A ɗauki halin da ana comparing da wasu
Shekaran jiha na aurar da wani ɗan aboki na, muka ni wanke shi. Aka zo gida, 'yan Sokoto da suka zo, wallahi bahasin da suke yasa na ji daɗi cewa an tsaye Sokoto daga titina, mun cire roundabout, cewa gwamnatin su sai katon roundabout aka yi musu, kamar ana ci gaba kai kana dawa da mutane baya. Roundabout an hita batun yin roundabout.
An wuce Roundabout.
Junction design aka inda kowa zai duba wuta ya tsaya. Kuma nan gaba ma abinda muke so, wa'annan wutar yawanci za a ga Gusau saboda abin halin mutane, za a tsayar da mutum kawai zo ya wuce.
Ya zo ya wuce.
To gwamna yana tunanin za mu sa CCTV camera wadda za ta ɗauki in mashin ne, ta ɗauki number ka, number mashin da ka wuce, kakkai tsammanin ba gani, za a ɗauki number ka. Kuma ranar ƙin zai zo wanda za a kama ka a nuna maka cewa ga ka wuce ka za a yi mata tara, wala bai zo.
Dillanci
Duk junction za mu samu shi wannan kamera, saboda ban taɓa ganin inda mutane kai da ka zo ka tsaya, ai ba ka san sauri bane, duka duka tsayin minti 1 ne, amma za ka ga mutum ya zo ya wuce. So
Mai yawanci ma akan wuce a je can wani ya taso.
An yi hadari, na sha ganin an yi hadari, an kare a mutu ana yi. So in ana magana wai babban birnin jiha, akwai hanyoyi da yawa da waɗanda zan karanta maka nan za ka ji su, ka gane. Yanzu misali, Hanyar da ta tashi yanzu daga Gidan Ruwa zuwa Ɗan Sadau, ai ba gaban birnin jihar Gusau aka yi ta ba.
An yi ta ne don
har zuwa ta faɗa, za ta haɗa da Maru, ka gane, da garuruwa, akwai su Jangeme nan, akwai su Magami, akwai su Wanke, akwai su ga suna har su kai can.
Magami.
Sannan za ta bule da wani wuri. Akwai wannan hanya. Sannan akwai hanyoyi za ka ga irin nan cikin gari ma akwai su. Akwai hanyoyi guda bakwai, wannan na Abu Magaji, akwai gwamna yana da ƙudurin za mu ba da hanya daga roundabout ɗin WATC. A yi tawayen hanyoyi har zuwa airport, kilomita 9. Zai yi wannan. Akwai kuma hanyoyi da yawa wanda suka shafi garuruwa, su zan karanta maka yanzu ka ji. Akwai construction of Ɗan Marke zuwa Kanoma Road, za a yi shi. Akwai Mallawa, Zarumai, Bukkuyum ana kai. Akwai Damri, Ajiwargi, Dakko, Rafin Gero, Barayar Zaki da Nasarawa Burkullu, akwai shi. Akwai hanyar da ta yi linking 'Yan Doton Daji, Doka, 'Yan Waren Daji, Hayan Alhaji, Bedi, 'Yan Kuzo da Tsafe. Akwai Jamri zuwa Dogon Kaɗe, Nasarawa Mai Layi zuwa Nasarawa Godal. Akwai Magami zuwa Ɗan Gulbi zuwa Ɗan Kurmi da Bagega. Akwai gadar da za a yi ta Kwalli. Akwai Bukkuyum ta Birnin Zauma zuwa Gumi. Akwai Maberaya da Badarawa da Kware da Kurya da Tungar Kado. Akwai Maradun to Makera. Akwai Maradun to Magami zuwa Faru. Akwai Zurmi zuwa Rukudawa. Ga sunan dai hanyoyi inda ci gaba wanda cikin wannan kasafin kuɗin da ke gaya maka aka sa su. So ba magana cewa wai ana yin ayyuka ga birnin jiha ba ne ai. Suna nan da yawa ana mun sa su kuma za a yi su da yardar Allah.
Wato yanzu cikin garin Gusau akwai wuraren da ka ganin suna da buƙatar hanyoyi.
Misali?
Misali kamar hanyar da ta tashi daga Old Airport zuwa hanyar Tsauni ta wuce zuwa Ta wuce zuwa
Wannan muna kanta. Na an sha kama kuma da yardar Allah, da yardar Allah tana, ina in da na ci gaba kanta, ina jin za mu yi ta da yardar Allah, eh, da yardar Allah.
Da kuma hanyar da ta tashi ga ta nan an fara ta daga titi zuwa Saminaka.
Shine na wurin, shine wanda ya je wajen immigration. A shi yana cikin wanda muka ba da. In ka duba ka ga maza ka suna shekaran jiya ma na je wurin Lahadi na ga aikin da ake yi.
Eh, sun Lalle sun fara aiki.
Suna nan mu za ka ga ana yi. Akwai wanda za ka ga local government suna nan suna yi. Akwai wanda mu ma za mu. You know, so abu ne dai sai dai wanda bai sani ba ko bai da labari ya yi tunanin cewa ai kawai ga inda aka mai da Amma da dala ko ina sai mun taɓa.
Aka mai da.
Eh.
Yanzu, Honorable, akwai ma'aikata na kamfanona da ka aiki daban-daban. Menene gamsuwarka da waɗannan ma'aikata ko kuma su asalin kamfanonin da kai mana aiki cikin jihar Zamfara?
Alhamdulillahi, in muka fara da kamfanin farko da aka ba wa aiki shine Ranchers. Wanda Ranchers ya zo aka ba shi aiki, muka zo muka fara ganin take-taken cewa kamar bai da ƙarfin
yin aiki lokacin
da lokacin da ake buƙata. Ba sanin, ba kusan, ba wai laifi ba ne in ka ga ɗan ka ba mutum aiki bai iya ka ce mishi ko ka anshi aikin ko kuma ka rage mishi aikin. Shine muka zauna da hikima da mi a council muka yi tunani, muka gabatar wa gwamnati cewa ina son a rage musu aikin nan. Kaga shine muka dace daga nan Gidan Ruwa har zuwa UBA. Muka cire wannan aiki. Kuma daga nan Gidan Ruwa har zuwa gada Abu Magaji. Shi ma duk an ba kamfani guda tractor. So ana yin haka, su ma sai zaburantar da su. Ai da su suna yawa aikin
Bello Barau Runabout zuwa Nasiha Junction.
Yawwa, har zuwa abin da ya ba da suna yi mishi wani roƙon su kai na kashi. Amma daga nan an shi aikin nan sun san da gaske muke yi. Kaga sai suka yi ƙoƙari yanzu sun kammala, ina jin yau za su kammala wannan ta Ɗan Lare zuwa UBA zuwa nan ta faɗo 'Yan Gwanjo, yau za su kammala ta suka gaya mu.
Masha Allah.
Ta kuma ta Gidan Sarki ga can sun tashi. In ban da yanzu, ka san wato ita ka'ida in za ka yi titi sai ka ci in ɗan kwangila ce ka matsa mishi da pole waya caben wuta. To ba wai hawa ɗaya za ka yi ka je ka, sai ka nemi izini ga KEDCO su ɗauke maka wutar.
Sannan a yi aiki.
Sannan biyan su za ka yi maƙudan kuɗi don za su ce za mu rasa kuɗi kaza in ka ɗauke muna, in mun ɗauke ga wuta kuɗin mu da ya kamata mu samu kare, sai ka biya mu. Sannan ba wai na Gusau ɗaya ba ne, sai an aika ma Can Kaduna a bi a gaya wa kamfanin hanyar wutar da za su yi a kashe don ma'aikatan mu su yi aiki. To in ban da haka su ma da su yi, muna nan muna bi, kuma insha Allah ayyuka da yawa ana nan ana yi kuma za a yi su. Za ku ga quality aikin da ake, ko maƙiyin mu ya bi da ce lalle ya san ana aiki mai kyau, ya sani.
Ban sani ba, to akwai kamfanonin da ba su yi ƙarfin wa'annan ba, an ba su ayyuka cikin jiha, ko gaba ɗaya ayyukan su kamfanonin?
Kamfanonin manya muke ba aiki. Yanzu abin da ni zo ranar ni kira mai gida na kuma gwamna na Dr. Dauda Lawal, na ce eh to, tun da yanzu mun ce mun ɗauka ayyuka muna ba wani, ya kamata mu samo kamfuna ƙanana irin ayyukan karkara. Ba wai don ba mu son a yi musu aiki mai kyau ba, a'a, su ma za mu sa ido mu ga a yi musu aiki. Akwai indigenous company irin su na CD, irin su Taha, suna nan da kayan aiki, amma abin da gwamnati zai waiwaye su ya ba su aiki sample na karkara. Idan ka yi mu zo akwai da ake gwada quality na aiki a ga in ta yi. Idan ba ta yi ba, ka kai ka kashe makanka kasuwa. Amma kar a ce a ayyuka, amma muna ba kamfanin waje ne, wallahi ba don wata manufa ba.
Don a samu ingantaccen aiki.
Don dai a samu Su ke da kayan aiki. Kowa ya ga dai da tractor ke aiki, kowa ya ga da maza ka ke aiki, su ma ranches kowa ya gani. In ka ce ka ɗauki irin wannan aiki ka ba local contractor, wallahi kai ka san baka wa kanka adalci kuma baka al'umma adalci ba. Shi yasa muke wannan. Amma su ma kamfanin cikin gida, wallahi gwamna shekaran jiya, yau bai sati ba da muke magana, ya ce zai waiwaye su, kuma na yi imani da zai waiwaye su, kuma za a ba su ayyuka su ma gwargwadon ƙarfin su.
Duk da lokaci yana ta hararar mu, ban sani ba wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Zamfara, musamman kan ci gaban da shi Gwamna Dauda ya kawo a wannan jiha.
Saƙona bai wuce ɗaya zuwa biyu. Ya kai sati da wani dattijo wanda na yi imani da yana kishin Zamfara, ana ce da shi Babba, suka ce mishi Babba, yana nan wani unguwa da ake ce ma Dogon Layi, sunan nashi manta. Yana yawan kira na duk inda ya ga an yi wani abu ba daidai ba. Yana da kishin Zamfara, yana da kishin al'umma. Sai kira ne yake ce mini da Allah yanzu unguwarsu akwai buƙata, yanzu in duba. To abin da na gani gaskiya ya ɗaga ma hankali, kuma nan take na sa aka yi bidiyo wani tura wa gwamna, lokacin ma baya Gusau. Kuma yana gani ya kira ni da daddare yake ce mini wannan a cikin Gusau ne? Ce a cikin Gusau ne. Ya ce to da Allah in yi tunani kamin ya dawo me ya shawara. Abin da nake so in faɗa a nan shine hanyar ruwa ce ta bi ga gida ga gida, wani kana hitowa ko gida ne wannan hanyar ruwa ne, amma na rantse da Allah har mataccen dabbobi ake kaɗawa a ƙofar gidajen mutane. Wallahi in ka ga wannan abu za ka ɗauka sam sam ba cikin babban birni ake ba, datti ne. Sannan abin da ɓata mun rai, ƙofar gidan daga wannan babban layi ɗin, babban titi suka ce mishi ko babban layi, za a ga samari fiye da 10 kowa ya riƙe waya, ga sharar wari na hitowa, amma ƙofar gidan ka ɗauke waya wai kai ɗan gaye ne, kana wai browsing ko kana wani abu. Shi ne ce tara mun dattijan wurin, sai tara mun ce yanzu ku babba, okay, Babba Mamanu sunan shi, Alhaji Babba Mamanu, Mamanu Babba shi ne sunan shi na tana. Sai tara mun mutane ce yanzu don Allah ranka ya daɗe, wannan abun idon ku yana ji, ka hito gidanka abin da ke fara maka sallama da shi shine datti, kuma datti kazami wanda yau in an samu outbreak na cholera ko wani cuta za ƴaƴanku za su wahala.
kana ciki,
Wai to ranka da yana mun ce ya za ku yi, ba ku aikin gayya ni ce yanzu wa'annan kattin da ke zaune duk ƴaƴanku ne da jikokin ku, kowa ya riƙe waya, sai ya wanka ya shiga gari ya je yana gayi gashi. In ce in kuka kira aikin gayya na sati ɗaya
za a ƙare da matsalar.
Gwamna ya so motoci na kwashe shara, amma irin wannan lungu babu inda mashin ma zai shiga. Ta yaya za a kwashe wannan? Ya ce ku yi aikin gayya, ku gaya mini, ni dan neman motocin da gwamna ya zo su, in dai matasan ku za su iya cire wannan. To a taƙaice dai na tura wa gwamna abin da gwamna ya ce min me ya mafita. Ni ce mishi to alhamdulillah, aikin da muka yi na hanya yanzu ruwan da zai bi wannan gwata din mun yi diverting ɗinsu, mun tura su nan wajen masallacin Ɗanlare, su faɗa su kai Bulka, ta faɗa wancan gada ta Baga wadda aka ce gada Baga wancan unguwa, ita ma za a daga ta, za mu yi mata yadda muka wata Gusau ɗin nan wurin gidan ruwa, don in ba haka ba bara an yi ruwan su ma sun samu ambaliya. To yanzu sai muka ce to kamfanin nan da muka daga wannan, don wannan inda ba daga shi ba za watan za a yi ruwa za ka zo kai minti 45, awa 1 kana jira. To amma daga bana mun hita wannan, shi ma sun ce wancan za mu ba su wancan aikin su. Amma dai babban matsala ta mutane na daidai ba su akan su adalci, sun ɗauki Datti da ƙazanta ya zama abokinsu, kuma 'ya'yansu sun fi ƙarfinsu, ba su iya ga 'ya'yansu yi. Za ga yaro, shekaran jiya na tsaya nan wurin 'yan mashin inda masu waldar ramin nan da aka yi sabo har sun cika shi da shara mutane. Duk tara sun ce, to ku yanzu wannan me amfanin yin wannan magudanar ruwa? Ranka ya daɗe, wallahi masu rake ne, masu me. Ni ce yanzu tambayar ne kana iya barin mai rake zo ƙofar gidanka yana shara?
Ya tara
Ce a. Ni ce to nan ba gidanka ba ne, tunda nan kake neman abinci za ka yi wa gidanka? Ni ce ai bai dace ba. So yanzu dai mun yi, na ba su kati, na ce duk da kuka tashi yin aikin gayya ku kwashe, ku kira ni, zan kira kwamishinan environment ya turo motoci a kwashe muku, amma sai kun tashi. So babban damuwa ta da Gusau, mutane sun yi amintaka da ƙazanta. Addinin kama bai yadda kai ƙazanta ba. Sannan na biyu, ba su iya jan kunnuwan yara da matasa, da yara suna yin abin da suke so da lalata abin da gwamnati ta yi musu. Zuba shara, wankin mashin bisa titi, soya gala, kwaɓa kankare akan titi, duk wannan yana kashe hanya. Tunda sinadarin da ke cikin mai an wanke mashin yana kashe titi. To duk irin wayannan kullum kira na gare su, su san cewa aikin nan muna yi ne don su, don 'ya'yansu da jikokinsu. Su taimaka wa gwamnati domin gwamnati taimaka musu. Idan wannan gwamnati highest, insha Allah mun yi shekara 8. Muka yi shekara 8, na imani da cewa in ba a samu sauyin ƙwaƙwalwa na tunanin mutane ba, to ba da za a same shi. Alhamdulillah, yau ko fita kan yi, 'yan Sokoto da suka zo auren yaron da ce ma na yi, mun hita zan je Gada Fanau in yi ziyara in ga aikin da ake yi. Na fita suka ga babu ɗan tire guda Da bi ni.
da ya bi ka.
Mota ta suka gani ni ke jan kayana bayan da tinta, suka ce ranka dai kai, ni ce ah, ni ruwan mu. Ni ce babban arzikin da muka yi, gwamna ya sauya tunanin matasa.
Daga tunanin biyar
cewa bi dan siyasa saboda ya saci kuɗi ya ba. Ni ce to ni ban saci kuɗin kowa ba, dan me zan baka kobo? In ka zo in na baka cikin abin da nake iya baka ne. Amma wai tunanin irin da ka je an yi saƙon gila sana wa sana gwamna sana mi gwamna bai yi ban yi. Ba wani da zo ce in bashi kuɗin da ba daga hakki na ba. Eh, in daga hakki nan hakki na na ga dama ni baka 1000, wannan na baka. Suka yi ta mamaki, wasu kuta ina dan gwamna kwamishinan ayyuka kama ya isa ya tafiya haka babu yan tura. So ku za ku taimaka mana yan jarida a cikin kafar social responsibility da Allah ya dora mu, faɗakarwa jama'a sun ayyukan nan don su ake. Ƙazanta ba abin zama ba ce. In kuka faɗakar mutane suka fara taking ownership cewa wannan titi namu ne, in mun ga wani ya lalata shi mu yaƙe shi, to sannan da a daina yin wasu abubuwa.
Ranka daɗe, muna godiya.
To, na gode To, na gode Kwarai.
gaske da shigowa cikin shiri. A mai girma kwamishina, duka daga ƙarshe za ka yi haƙuri mu ji shi an yi shekara 2 yanzu, menene burin ku ko ku na sauran shekara 2 kafin a shigo wani
To, alhamdulillah, kamar yadda na yi bayani, muna son jama'a su san cewa ita gwamnati ba wai a ɗauki kuɗi kawai bane a baka. Domin na sha faɗa tun muna kamfen cewa inda irin kuɗin da aka raba wa jihar Zamfara, al'ummar Zamfara za ta hidda su talauci, to da yanzu babu talaka a Zamfara. To amma bayan duk rabe-raben da aka yi na kuɗi, me mutumin Zamfara yake da shi zai nuna ma al'umma ya ce ga abin da aka yi mana? So su yi haƙuri, kamar yadda taken mu yake, rescue mission muka zo. Eh, in ka ce za ka ceci al'umma, ba kowa da yabe ka ba, wani zai zage ka, wani zai ce mi. Ina faɗa wa mutane, ni ko yan uwana ni kan samu matsala. To amma har ga Allah mun zo da wannan ƙuduri na cewa mu yi rescue mission, mun zo mu ceci al'umma ne. Duk mun baro abubuwan da muke yi, duk mun baro su, mun zo mun ce eh, mun zo mu yi wannan ne. Gwamna yakan faɗa in dai ta makaranta ko ruwa ko asibiti, Allah ya hore masa abin da 'ya'yansa in sun yi rashin lafiya ko kuma karatu su je wani. Amma shin abin farin cikin sa ne yana can yana da kuɗin da yawa, 'ya'yansa su al'ummar da inda ya taso ba za su more wannan abun ba? Kazalika ni ma ina magana haka cewa eh, rashin lafiya kama ni, bayan sati 2 da dawo daga asibiti, waje nake zuwa ba don mi, don ba mu da wayannan abubuwan ne. MRI ɗin nake cewa za mu kawo nan, sai wani lokaci sai na je waje in yi shi. To amma gani yanzu, to Allah ya kare, gobe sai in samu rashin lafiya kuma in muna da wannan abin, ba nan zan zo in yi ba. To amma al'umma su san cewa ba wai so bane a ɓata maka zuciya a mayar da kai kullum ka hito a baka kifi ka ci, amma abu ne na a koya maka yadda za ka kama kifi, don shi wanda ke baka kifin da bai samu damar baka ba, kai kuma sai ka tsunduma ruwa ka kawo naka. Abin da nake nufi, gwamna yana ƙoƙarin ya sauya tunanin mutane cewa wannan Al'ada na a ɗibi kuɗin gwamnati ana baku, ana baku, ba shi bane ƙauna.
Al'ada ce ta ƙwarai ba.
Ba al'ada ba ce, ana kashe muku zuciyarku ne ku zama wani abu. Zan ba da wani labari kaɗan, kai haƙuri. Wata rana ina zaune nan inda ofis ɗina na da nake da shi waje yake. Masu siminti, masu aikin interlock da bulo da ni, sai suka yi a gaya suka same ni. Ranka dai, mun zo mu yi muku godiya. Ni ban ma gane su. Na ce, dan me? Me muka yi? Sai ce, wallahi ranka dai, kun yi abu guda, mu ne masu sana'a can da kake gani, mun kai mu 10 ka gan mana. Abin da kuka yi mana, mu ne muku addu'a ko da yaushe. Yanzu ni ina da yara sun kai 10 wanda ke taya ni aiki. Ya ce kullum ƙarfe 12 iyayensu za su zo in raba abin da za mu dan musu, in ba iyayen su je su tanadi abinci. Allah shi saura sai in ba yaran in sun tashi. Ya ce kaga yara sun dogaro da kansu. Ya ce saɓanin da yaro kawai abin da zai ɗauki adda ne ko ya je ya yi shaye-shaye je gidan ɗan siyasa. To ko ba komai kaga burin mai girma gwamna da irin mu ya tabbata cewa an fara sauya tunanin mutane. Ka zama mutum. Akwai yara biyu, duk wanda ke bin hanyar Magami ga lokacin ya san suna gyara kan gadan nan. Ana ce mishi Kahishehi. In akwai abin da wata ran na zauna ne tunanin cewa na yi ina jin daɗi shine yaran nan akwai sun taɓa lokacin da je gona ta sata suka yi mini. Suka ɗebe min kifi suka kashe, ban sai da suka kama zabi ma suka sa a wandonsu. Amma sai da ni ƙudurta cewa sai na mayar da su mutane. Alhamdulillahi, ɗaya daga cikinsu ya zama mutum, ya daina shaye-shaye. Sai ya ɗauko matansa da ya aure, na taimaka da ya aure, ya zo gidana ya haihi 'ya'ya biyu. In ka gan shi yanzu wallahi ba ka gane shi. Ɗan yanzu annan ina to irin haka ne yadda za ka so ɗanka yi kai ma ka yi wa wannan wani. Yanzu ɗan yana nan muna zai yi aure.
Masha Allah.
Wallahi in ka gansa yanzu da su ne nan kan bisa gadan nan ta zuwa Magami suna gyaran titi.
Gyaran hanya.
Eh, zan ba su sau musu yashi lokacin ko ƙasa in ba su ku yi. Amma sai ga wannan ba dalili bane, su daina shaye-shayen su zan mutane. To alhamdulillah, ɗaya ya zama mutum cikin su, ya zama kamilin mutum, ya aure da 'ya'ya biyu kuma yana sana'a.
Masha Allah.
So irin haka gwamna ne buƙatar shi.
yake
To duk mutum Zamfara yana son ya sa mai son ya bata ka da baka peanut, ya sato biliyan ya ɗauki miliyan 100 ya raba mutane a ita kowa, ba shi su bane ƙauna. Kashe mini biliyan ɗin nan ga abin da zai sa ni da 'ya'yana da jikokina mu mora. Shi ne ke wa mutum su san cewa mu masoyansu ne ba maƙiyansu muke wallahi.
Masha Allah.
Yeah.
A duka duka haka zo muka zo ƙarshen wannan shiri. Mun dai ji yadda aka tattauna tare da kwamishina game da abin da ya shahi ci gaba da kuma wato wannan ma'aikata tashi da kuma rassan da suka shahi wannan hukuma. A madadin mai gidan gidan nan da kuma abokan aikin mu da muka kawo wannan lokaci muna gudanar muku da wannan aiki, Ibrahim Abdulmalik da kuma Nasiru Ahmad Inki, sai kuma wato jami'in hulɗar jama'a na ita wannan ma'aikata ta ayyuka da kuma abubuwan more rayuwa, da kuma jami'in wato wakilin ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara, wato Suleiman Aliyu. Sai ni da na jagoranci wannan shiri, a madadin mai gidan gidan nan Malam Bashir Sanda Gusau, ni Nafi'u Aliyu nake muku ban kwana, sai wani sati za mu zo muku da wani ci gaban da aka samu ta wanda ma'aikatar insha Allah.
Sabon shiri, sabon zance, sabuwar muhibba. Jam'iyyar mu PDP ne ma ita ce sawaba. A yanzu Zamfarawan birni ƙauye sai mun